Wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abinda ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai bada haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi. Duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abinda ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai bada haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi. Duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abinda ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai bada haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi. Duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abinda ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai bada haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi. Duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abinda ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai bada haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi.